Sabon sharrin NDLEA a kan DCP Abba Kyari daga Barista Hamza N. Dantani. Mun lura da wani labarin ƙarya da aka yaɗa a wasu jaridun dandalin sada zumunta yau Litinin 5 ga watan 9 shekara ta 2022, inda aka ce wai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gano wasu kadarori guda 14 waɗanda suka haɗa da manyan shaguna, manyan gidaje, filin wasan tseren doki, filaye da gonaki mallakin tsohon kwamandan rundunar IRT DCP Abba Kyari. Muna son mu bayyana al'umma gaskiyar abin da yake faruwa domin su fahimci gaskiya. Shari'ar NDLEA da Abba Kyari da yaransa huɗu yana gaban kotu, wanda NDLEA ba ta samu yadda ta so ba a shari'ar. Sun yi tsammanin shari'ar za ta gudana yadda ta dace da abin da jaridu da NDLEA ta ɗauki nauyinsu suke yaɗawa na labarun ƙarya a kan Abba Kyari tun daga watan 2 zuwa watan 4 na wannan shekara. To amma NDLEA sun manta cewa ita kotu tana dogaro ne da abin da ya bayyana a gare ta na zahiri da shaida ƙwarara, wanda kuma hukumar NDLEA ba ta da shi a zahiri ko baɗini. Don haka NDLEA na ƙoƙarin bin kowane iriyar muguwar hanya domin su tabbatar sun ɓata sunan Abba Kyari, saboda ƙoƙarin da suka yi a baya domin su ɓata sunan shi bai yi tasiri ba, amma sun ga cewa mafi yawan 'yan Najeriya masu ƙaunar zaman lafiya da fatan samun tsaro a cikin ƙasa suna tare da Abba Kyari 100% a wannan hali da yake ciki. Duk da makirci da cin amanar da NDLEA ta shirya wa Abba Kyari a watan 1 na wannan shekarar ta 2022 a lokacin da miyagun jaridu suka yaɗa abin. To a yanzu dai kuma NDLEA ta sake ɗaukar nauyin yaɗa labaran ƙarya da sharri akan Abba Kyari tare da sake gabatar da sabbin tuhume-tuhumen ƙarya gaban kotu akan Abba Kyari. A ranar 29 ga watan 8 shekara ta 2022, kotun Federal High Court da ke Abuja ta yi zaman ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justin Inya Eko, inda daga ƙarshe zaman alƙalin ya yi watsi da buƙatar miƙa DCP Abba Kyari ƙasar Amurka saboda kotu ba ta same shi da laifin haɗa kai da ɗan damfarar yanar gizo ba Hushpuppi ba. Kwana ɗaya da kotu ta yanke wannan hukunci a ranar 30 ga watan 8 shekara ta 2022, sai NDLEA ta sake rubuta sabbin tuhume-tuhume guda 24 a kan DCP Abba Kyari domin su wautar da hankalin al'umma tare da yunƙurin sake yin ɓatanci wa Abba Kyari. Bayan kuwa tuntuni akwai tuhumar mallakar kadarori a gaban kotun Federal High Court Maiduguri. NDLEA ta fitar da sabbin tuhumar ne ba tare da wata shaida da take tabbatar da alaƙar Abba Kyari da waɗannan kadarori ko miyagun ƙwayoyi ko kuɗin sata ba. Duk tuhumar da NDLEA take yi wa Abba Kyari akan ƙwayoyi da kuma kuɗi da kadarori duk ƙarya ne kawai da zunzurutun sharri domin su wautar da hankalin jama'a su yadda cewa abin da suke zargi na Abba Kyari gaskiya ne. 'Yan kasuwa da suka mallaki waɗannan kadarori da NDLEA ta ce na Abba Kyari ne sun gabatar da takardun mallakin kayansu a gaban kotu, kuma sun maka hukumar NDLEA ƙara a kotun Federal High Court Maiduguri. Lauyoyin hukumar NDLEA sun halarci zaman kotun har sau biyu a Federal High Court Maiduguri ba tare da sun iya gabatar da wata shaida ba da ta tabbatar da cewa kadarorin mallakin Abba Kyari ba ne. Kuma kotu za ta ci gaba da sauraron wannan shari'ar cikin watan 10, wato Oktoba na wannan shekara. Don haka wannan abin da NDLEA take yi yaƙi midiya ne kawai domin ta yaƙi Abba Kyari ta ɓata masa suna ba tare da ta mallaki wata shaida da za ta kare kanta a gaban kotu ba. Idan kuwa NDLEA ta mallaki wannan shaida, da ta tabbatar da Abba Kyari ya mallaki waɗancan kadarori in banda gidansa guda ɗaya da gonarsa guda ɗaya, to ta fitar da shaida wa al'umma domin a tabbatar.
Don haka batun waɗannan kadarori da NDLEA take bayani a kai, case ɗin yana gaban Federal High Court Maiduguri, amma duk da haka NDLEA na bin kowace irin hanya na rashin gaskiya domin alaƙanta Abba Kyari da kadarorin ba tare da shaida ba. Hakanan babu wata shaida da ta tabbatar Abba Kyari ya mallaki ƙwayoyi ko kuɗin haram. Muna ƙalubalantar NDLEA ta fitar da shaida da take da shi idan ta taki gaskiya. Duk abin da NDLEA ke yi kawai tana yin sa ne a midiya domin ta ɓata sunan Abba Kyari, amma wallahi ba su da wata shaida da za su iya gabatarwa a kotu. Idan suna da shi, su fitar a midiya. Domin fayyace gaskiyar lamari, yawan kuɗin da ke cikin UBA Bank account na Abba Kyari naira miliyan 2 ne da dubu 800, kuma shine account ɗinsa guda ɗaya tilo da yake amfani da shi tsawon shekara 8. Sannan akwai pound kuɗin ƙasar Ingila 7,000 cikin account ɗinsa na GTB wanda yake ajiye tsawon shekaru 8, sai kuma naira 350,000 cikin GTB account ɗinsa wanda yake ajiye tsawon shekaru. Sannan akwai kuɗi ƙasa da naira 200,000 cikin account ɗinsa na Sterling da Access Bank wanda baya aiki da su na tsawon shekaru 8. Wannan shine bayanin adadin kuɗin da suke cikin account ɗin Abba Kyari da aka bincika aka tabbatar. NDLEA sun tabbatar da duk statement of account na Abba Kyari wa al'umma idan abin da suke yaɗawa gaskiya ne, tunda sun bincika sun gani. Don haka duk kuɗin da Abba Kyari yake da shi babu wanda ya samu ta hanyar miyagun ƙwayoyi ko wata muguwar hanya. Hukumar NDLEA ta sa an kulle account ɗin Abba Kyari ta yadda babu damar ma ya fitar da kuɗin da iyalansa za su ci abinci da biyan kuɗin makarantar yara. Don haka al'umma, ku yi watsi da duk wani labari na ɓatanci da sharri da kuka ga NDLEA sun yaɗa akan Abba Kyari. Su fitar da shaida idan sun taki gaskiya akan ya mallaki kwabo ta hanyar miyagun ƙwayoyi ko kadarori da suka ce ya mallaka, wanda masu kadarorin tuni suka maka NDLEA a kotu, wato Federal High Court Maiduguri, tun a watan 4 na watan shekara na wancan shekara, saboda yanda NDLEA ɗin ta saka tambari akan kadarorinsu haka kawai ba tare da sun buƙaci a basu takardu ba. Komai yana gaban kotu, don haka kowa ya mayar da hankalinsa kan kotu a jira ta yi adalci akan wannan batu. Barista Hamza Nuhu Ɗan Tani.